Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. To, zauren na 'yan jaridu na wannan makon ya bambanta da saura, domin wannan zaure zaure ne na musamman. Domin za mu yi magana ne kacokan kan maganar sha'anin tsaro a Najeriya, wadda ta addabi kowa kuma magana ce wadda kowa ya damu da ita. Don haka a cikin zauren namu yau muna tare da masana da kuma masu yin sharhi akan al'amuran yau da kullum. A bayan munan da muke cikin wannan zaure, wato Ɗahiru Sama'ila, wanda shine jagoran wannan shiri, tare da Abubakar Ahmad, sakataren 'yan jaridu na ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da kuma ni Ibrahim Dosara. Muna tare da Alhaji Buba Galadima a kan wato na'ura daga Abuja, sannan kuma muna tare da Alhaji Kabiru Adamu, shi ma masani ne kuma mai sharhi akan harkokin tsaro, wanda tare da su za mu yi wannan tattaunawar. Akwai kuma wato Bulama Bukarti, wanda shi ma daga London zai tattauna tare da mu. Akwai kuma kwamishinonin kula da harkokin tsaro na jihar Zamfara, Abubakar Dauran, da kuma kwamishinan harkokin tsaro na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, da kuma wato mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara kan harkokin tsaro, Alhaji Ibrahim Katsina. Don haka masu kallon mu, sai ku biyo mu domin jin cikakken shirin. Mun so mu samu Kanal Sagir Musa, amma har yanzu mun kasa samun shi, watakila daga bisani za mu same shi. Masu kallonmu ko kuma masu saurare da kallonmu, zan ce muna tare da ainihin waɗannan masana kuma za mu fara wannan tattaunawa a halin yanzu. Bari mu dubi ainihin wannan mako da ake ciki, makon da sojojin ƙasa na mayaƙan Najeriya suke yin bukin tunawa da ranar mayaƙan sojan ƙasa na Najeriya, a inda wato babban hafsa a wannan rundunar ya yi jawabi ga 'yan jaridu. Za mu fara kallon wannan jawabi nashi na 'yan jaridu kamin mu ci gaba da tattaunawa.
The theme for this year's celebration is Nigeria's Territorial Defense and Sovereignty: Imperatives for Nigerian Army's Sustained Training and Operations. This theme has been carefully selected to showcase the Nigerian Army's capabilities and contributions towards the defense of the territorial integrity and sovereignty of our country, Nigeria. Security situations must be dynamic. We must continue to address them as they arise. Society is dynamic, and we need everybody to support the process for the restoration of peace and handling this insecurity across our country. As far as the army is concerned, the Nigerian army is concerned, for now, dialogue is not an option for us and it's not on our table. It's absolutely a political decision.
To madalla, kun ji dai irin bayanan da shi wato babban hafsa na rundunar mayaƙan ƙasa ta Najeriya, wato Lieutenant Janar Tukur Yusuf Buratai, ya yi magana cewar na farko dai ba su yadda da harkar sulhu ba, ba su amince da ita ba a matsayinsu na 'yan soja. Sannan ya kuma yi maganar cewar suna nan suna iya ƙoƙarinsu, duk da cewar ana kushe masu, ana maganar cewar ba sa ƙoƙari wajen harkar tsaro a Najeriya. To waɗannan batutuwa za mu duba su tare da waɗannan masana. Bari mu fara da Kabiru Adamu, da yake kai ne wato ƙwararre akan harkar sharhi kan sha'anin tsaro. Ko me za ka ce game da wannan magana ta shi Buratai cewar su soja ba su yadda da sulhu ba, bayan da muke ganin cewar a waɗansu wuraren kamar jihar Zamfara an yi sulhu kuma ana samun nasara?
To, alhamdulillahi, Malam Ibrahim, assalamu alaikum kuma ga sauran jama'a da muke tare da su. Wato, a kowane lokaci idan ana irin wannan buki na tunawa ko ranar su na sojoji, lokaci ne wanda ake waiwaye a diba baya a ga nasarori da ita rundunar soja ta yi da kuma matsalolin da ke damunta.
So irin wayannan kalamai wanda za su fito daga shi babban hafsan soja, kalamai ne wadda yawanci za a ce na ko siyasa ko kuma na ƙoƙarin jinjina ma ainihin dakarun sojojin. To amma akwai abubuwa wanda suka fito a zahiri. Na farko, mu yi batun sulhu ɗin da aka yi da su wayannan gaggagaggan ɓarayi da masu kai hare-haren nan a ƙauyuka a Zamfara da sauran jihohin da ke arewa maso yamma. Na shi sulhun an yi shi ne kusan a matakin gwamnatin jiha da taimakon ɓangarori daga cikin gwamnatin tarayya. Misali, hukumar 'yan sanda, muna da labarin cewa a Zamfara da Katsina ta bayar da gudunmuwa sosai wurin shi wannan tattaunawa da sulhun da aka yi. To amma a bisa ga mizani na sulhu da ake yi a waɗansu ƙasashe da duniya, da kuma wadda ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ita ce take da kusan za a ce jagoranci a irin wayannan sulhu, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a yi don a samu damar cimma burin da ake son a cimma. Shi kalamun shi babban hafsan soja na ƙasa da ya ce ba su yarda da sulhu ba, wannan magana ne wadda soja ya yi. To amma ba zai kasance magana na gwamnatin gaba ɗaya ba tare da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya. Idan muka ci gaba da hirar, wannan yana cikin abin da zan gabatar in nuna cewa yana matsala a yadda Najeriya take gabatar da shi harkar tsaro, abin da ake ce ma security architecture da security strategy. Akwai kusan saɓani da rashin haɗin kai, ko abin da za mu kira turanci coordination, tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi. Duk da yake a ƙarƙashin kundin tsarin ƙasa shi security yana exclusive list ne, wato yana da ita gwamnatin tarayya ita take da iko a security. To amma saboda yanayi da aka shiga, mun ga jihohi sun shigo harkar security sosai. To rashin irin wannan haɗin kan tsakanin ɓangarorin biyu ya taimaka sosai wurin taɓarɓarewar tsaron da rashin nasararta. To kuma abin da ya ɗan bamu mamaki, idan har akwai muna da irin wannan fahimtar, to muna ya kamata misali a ce shi kanshi babban hafsan sojan da ya wannan jawabin yana da irin wannan fahimtar, kuma gyara ya kamata a yi, ba wai a zo a ɓata ba. Don dalili abin da ya sa ni ce haka, sulhu ba za ka taɓa ɗebe shi ba. Dole ne a irin wannan yanayi ya zan akwai zaɓi na sulhu. To amma ta yaya za a yi sulhu? Kusan inda na nuna cewa an samu matsala kenan, wadda kuma ni a fahimta ta, idan har ana son a gyara tafiyar, to nan a daidai a duba coordination tsakanin jihohi da ita gwamnatin tarayya da kuma irin dabarar da za a bi na gudanar da sulhu. Akwai batun shiga soja cikin yanayin tsaro na cikin gida, wadda mu a namu fahimta da kuma bincike da muka yi a duniya gaba ɗaya, wannan kusan ya saɓa ma yadda ya kamata a ce a gudanar da tsaro. Soja aikinsu daban ne. To amma saboda tarihin
Alhaji Kabiru, Kabiru, kana jina, wato idan muka dubi yadda sha'anin sulhun nan ya soma a jihar Zamfara a waccan tsohuwar gwamnati da ta gabata, ta yi sulhu karo ɗaya, karo biyu, har karo na uku, amma daga ƙarshe abin ya wargaje. A jihar Katsina ma an yi wannan sulhu, an yi ta yin sulhu, ana ba mutanen nan da ake zargin suna kisan mutane kuɗi domin su yadda da a zauna lafiya, amma har yanzu abin babu wani armashi da aka samu. Anya ko kana gani kamar magana shi babban hafsan soja ba magana ce wadda take ta dubawa ba ga hukumomin Najeriya, musamman ma a jihohin nan da suke fama da wannan tashe-tashen hankula?
Wato abin da ni na so in nuna shine na cewa yadda aka gudanar da sulhun ne yake da matsala. Ni a nawa fahimta da kuma karatun da nake yi, sulhu zaɓi ne daga cikin hanyoyi da ake neman zaman lafiya. Ba za mu taɓa cewa ba ba zaɓi ba ne. To amma ta yaya aka gudanar da sulhu? Abin da ni na so nuna kenan, kamar yadda ka ambata, a jihohin nan sun gwada. Ita Zamfara misali ta gwada har lokuta kusan huɗu ma za a ce, gwamnatin da ta shuɗe da wannan duk akwai lokuta da yawa da suka gwada. To amma ta yaya suke gudanar da sulhu? Ya cimma mizanin na yadda duniya da kuma masana suka Gabatar da cewa haka ya kamata a gudanar da sulhu, nan ne ake da matsala, ba bai cimma ba. Dalili saboda ba su da wannan masaniya. Shi sulhu ana bin shi ne mataki-mataki, kuma za ka yi shi ne da waɗansu ƙa'idoji. To abin da mu da ba mu gani an yi ba kenan. Kuma ba wai don misali ba a da niyyar ƙwarai ba ne.
Amma su gwamnatocin nan, musamman na Katsina da tsohuwar gwamnatin Zamfara, suna cewa duk wata hanya da ta kamata a bi an bi domin tabbatar da cewar an yi nasara akan wannan sulhu, amma abin ya ci tura. Buba Galadima, ya kake kallon wannan matsalar?
To, ni kamar yadda na fahimta, ban zaci shugaban abin hafsan hafsoshin Najeriya Tukur Buratai zai faɗi wani abu wanda zai la'anci soja ba a irin ƙoƙari da suke yi. Amma a akasarinmu musulmi mun san cewa sulhu abu ne wanda Allah ya yarda da shi, kuma inda dama bisa ƙa'idoji ya kamata a yi shi. Don sulhun da aka yi tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kafiran Maka, a lokacin da ya zo zai je yin sallah ta farko daga Madina, sai da aka gindaya ƙa'idoji aka sa hannu, don in wani ya karya sulhun, in ya karya ƙa'idojin nan, to kaga akwai zancen yaƙi kenan a tsakani. Na biyu, abin da ake ciki shine wannan zancen sulhu, wannan zancen tsaro ba fa na gwamnatocin jihohi ba ne. Abu ne wanda yake exclusive na gwamnatin tarayya, kuma ba za a yi sulhun nan ba tare da sanin gwamnatin tarayya ba, sai da saninsu da bakinsu da su ma su tabbata cewa duk ka'idojin da aka shimfiɗa da su aka shimfiɗa.
To amma Buba Galadima, baka ganin, Buba Galadima, baka ganin cewar shi babban hafsa na sojojin mayaƙan ƙasa na Najeriya wakili ne a gwamnatin tarayya, domin dukkan abin da ke faruwa wajen sha'anin tsaro suna a hannunsu kacokam?
A'a, ya kamata ku sani, ku kuke lalata shugabannin
Ta wace hanya?
Na soja.
Ta wace hanya?
Ina so kai haƙuri, Ibrahim.
Ina saurare, ci gaba.
Shugabannin soja na ƙasa ko na sama ko na ruwa, su mutane ne waɗanda shafaffu da mai ba, suna ƙarƙashin ikon hukuma ta siyasa ta Najeriya gabaki ɗaya. Su yara ne masu riƙe jaka, masu ba da shawara.
To amma Buba Galadima, baka gani idan aka baka kayan aiki, aka baka umarni, aka baka lokaci, me ya rage kuma gare ka daga gudanar da aikinka?
Shi yasa nake son da ka ƙyale ni nadira. Wato kamar yadda Malam Kabir ya faɗa, kamar yadda Malam Kabir ya faɗa, babu coordination tsakanin gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya. Babu ma coordination tsakanin hukumomin soja na ruwa, na sama da na ƙasa da jami'an 'yan sanda.
To ya kake ji za a kawo wannan coordination da kake magana, haɗa hannu da ƙarfe tsakanin sojoji, rundunoni daban-daban da kuma jihohin Najeriya waɗanda ke fama da wannan matsala da kuma ita gwamnatin tarayya? Ta wace hanya za a kawo wannan?
Na gode, na gode, na gode, ka tsaya kawai a nan.
To.
Inda za a samu wannan, ai gwamnatin tarayya ta baro tafiyar tun can a baya. Domin bata baiwa mutumin da ta bashi haƙƙin coordinating national security dama na ya zamana shine ummul qaba'isin ɗin haɗa kawunan dukkan mutanen nan a zartar da magana ɗaya, kowa a bashi task, wato a bashi umarnin abin da zai yi ya yi, in bai yi ba yana da daman da zai ba shugaban ƙasa shawara a kore shi ko a kawo wani. To muddin fa babu wannan, national security advisor bai san abin da shugaban soja yake yi ba, bai san abin da shugaban 'yan sanda yake yi ba, bai san abin da Air Force yake yi ba, to fa ba za a taɓa samun nasara ba. Kuma a yaƙi irin na yanzu na duniya, ba yadda za a yi sojan ƙasa su cimma galaba ba tare da sojojin sama ba, don su za su yi musu lebur na waɗansu wurare kafin su taka su shiga. A wannan ake samun matsala a jihohin arewa maso gabas, shi yasa Boko Haram har yanzu akasarin abin local governments ɗin da suke Borno da Adamawa da Yobe ba za ka iya shiga ba sai da yardan 'yan Boko Haram. Wannan shine halin da ake ciki.
Amma gwamnatin tarayya bata ma yadda ba, don abin da shugaban soja ya gaya musu su za su ɗauka, abin da shugaban 'yan sanda ya gaya musu shi za su ɗauka. Ina National Security Advisor, wanda haƙƙinsa ne a matsayin wakilin shugaban ƙasa ya yi coordinating national security, ya yi coordinating services ɗin nan don a sami maslaha na yadda za su tafiyar da wannan yaƙi har a cimma galaba? Me yasa waɗansu jihohi suna amfani da wannan dama su ɗebi kuɗin al'umma, rabi su ba soja, rabi su ba police, rabi su zuba aljihunsu da zummar da
Galadima, wannan zargi ne kake yi?
Ba zargi nake ba, ai abu ne wanda yake gashi a fili kullum a social media kana gani, an ɗauki kuɗi kaza a gwamnatin jiha kaza, an ɗauki kuɗin kaza an ce an ba 'yan sanda, an ɗauki kuɗi kaza an ce an ba soja. Aikin su ne, bai kamata ba su saya wa soja ko 'yan sanda motoci ba, su riƙe kuɗin nan su yi amfani da shi su baiwa local governments kuɗin su domin a baza dukiyar al'umma ta yaɗu a ƙasa. Shi yasa irin wannan tashin tashina ma idan ana da aikin yi, ana da abin da za a ci, ba zai taso ba.
Kabiru, kana jin abin da Buba Galadima ke faɗa?
Hello.
Eh, kana tare da mu, Kabiru, kana jin abin da Buba Galadima ya faɗa?
Kwarai, Ibrahim.
Menene ra'ayinka game da maganganun da shi Buba Galadima ya yi, duk da a cikin maganganunsa ya ɗan yi zargi?
Wato maganar haka take, amma matsala ce wadda ba zan ta'allaka ta daga wannan gwamnatin ba kawai na APC. Matsala ce wadda ta faro, wadda kuma wannan gwamnatin ta gada, kuma a nawa fahimta ma ta fi ƙoƙarin gyara, yunkurin gyara matsalar bisa ga gwamnatocin da suka fito baya. Ina da dalilan da zan faɗa na haka.
To, muna ji.
Akwai yunkuri da ta yi na ƙoƙarin gyara fasali na hukumar 'yan sanda, wadda ta ba ma misali Force CID dama na a samu AIG AIG a bangare-bangare daga mataki-mataki, wanda kuma ya rage ƙarfin da ita gwamnatin da tarayya take da shi na ɗaukan wato mataki akan tsaro. An ba masu wayannan AIG AIG dama su ɗauki wasu su yanke hukunci ba tare da sun tunkari shi babban hafsan shi IG na police ba. Akwai kuma abubuwa da yawa wanda suka taso haka wanda ita wannan gwamnati ta so ta gyara. Sannan ita kanta majalisa ta fara duba dokokin nan wanda suka kafa wayannan bangarori na tsaro, wanda kuma gaskiya a baya ba mu ga haka ba. In ka duba majalisa ta takwas da ta bakwai da ta shidda, sun samu lokuta shekaru kusan shekara abin da ya kama kusan shekara 16, amma cikin 16 ɗin nan ba mu ga yunkuri da aka yi ba na duba wayannan dokoki da suka kafa wayannan ma'aikatu ne don a gyara su, a tabbatar da cewa sun dace da demokarasiyyar da muke yi. A taƙaice dai.
Kabiru, idan na ce maka wato mutane da dama suna faɗar cewa wannan matsala ta tsaro ta ƙici ta ƙi cinyewa saboda dalilai guda biyu. Na farko, akwai rashin tun farko ba a samu cikakken bayanan sirri ba game da masu aikata wannan aiki. Sannan na biyu, an sa siyasa wajen yaƙi da waɗannan mutane. Menene ra'ayinka akan wannan?
To, lallai maganar mu zai zama ɗaya, sai dai ni ina hangan matsalan ne daga mizani na sanayya da ne na harkar tsaro. Akwai abin da muke cewa monitoring and evaluation, wato sa ido. To gaskiya a fahimta ta, a harkar tsaro a Najeriya babu irin wannan sa idon gaba ɗaya. Shi monitoring and evaluation shi yake baka dama ka tabbatar da cewa burin da kake son ka cimma an cimma burin. Ma'ana, idan ka naɗa hafsan soja ko IG na police, ka ba shi umarni ka ce to ga buƙatar da nake son ka cimma a lokaci kaza, to waiwaye da za ka yi na ka diba a cikin wata 3, wata 6, shekara ɗaya an cimma burin nan. Wannan irin wannan sa idon ne babu shi gaba ɗaya harkar tsaro. To uwa uba wadda ma ke tayar man da hankali shine rashin sa ido a wurin harkan kashe kuɗaɗe, wadda a cikin jawabin da shi Alhaji Buba Galadima yayi ya kawo wannan batun na batun kuɗaɗe. To duk lokacin da aka samu irin haka, za ka ga an kauce ma burin da ake son a cimma a harkar tsaro. Shi yasa wayannan zargi da maganganu da ka gabatar na cewa wayan suna faɗi, a namu fahimta gaskiya ne, kuma ba komai ke kawo shi ba Saboda rashin sa ido nan da babu a harkar tsaro. A wayansu lokutan ma an mayar da harkar tsaro hanya na kusan za mu ce wawure kuɗin jama'a, tunda babu wannan sa idon. An bayar da kuɗaɗe, sai abin da aka ga dama aka yi da kuɗaɗen nan. To kuma abu mai muhimmanci wadda nake son jaddada shine wannan matsala ce wadda take da asali kuma ba yau ta fara ba, an daɗe ana haka. Muna fatar cewa har ana son a gyara, to dole ne a kalli wannan. In ba haka ba, to haka gwamnatocin za su ci gaba da amfani da tsaro wurin salwan kuɗin jama'a. Akwai wannan abu da ake ce ma security vote wanda gwamnoni ke karɓa. In ka diba, kamar yadda na faɗa kuma shi Buba Galadima ya faɗi, security yana ƙarƙashin exclusive vote, a gwamnatin tarayya yake. To amma an zo ana ware kuɗaɗe masu yawa ana ba ma jihohi, kuma sukan faɗi cewa sun taimaka ma ɓangarorin tsaron nan. To amma babu wata hanya na tabbatar da cewa me suka yi da kuɗaɗen nan. To a taƙaice dai akwai matsala da yadda ake gudanar da tsaron, kuma shi ya bayar da gibi na wayannan abubuwa da ka faɗa, siyasa.
Bari mu koma wurin Buba Galadima mu ji shi menene naka ra'ayin, Buba Galadima, game da wannan batu na cewar an siyasantar da yaƙi da 'yan ta'addan nan da ake yi, sannan kuma tun farko an baro kyautun ranar haihuwa saboda ba a tsaya aka yi bincike ba, shin menene asalin wannan matsalar ta 'yan ta'adda, daga ina ta taso, me suke ciki, ya suka yi, ya aka yi har aka bari suka samu ƙarfi da makamai da kuɗin da za su yaƙi al'umma, ba a ɗauki mataki ba na bayyana bayanan sirri game da wannan hali har sai da abin ya ɓaci? Sannan kuma da aka fara yaƙin nan, aka zo aka siyasantar da shi a tsakanin gwamnatocin jihohi, aka siyasantar da shi a tsakanin wato jami'an tsaro, sannan aka zo aka nuna cewar wata hanya ce ta samun kuɗi ga su jami'an tsaro, wanda mutane da dama suna zargin cewar wannan shine dalilin da yasa aka kasa shawo kan wannan matsala ta tsaro. Menene ra'ayinka akan waɗannan batutuwa, Buba Galadima? Buba Galadima, kana tare da mu?
Malam Ibrahim, na ba kwa ji na kenan? Kuna ji na? Kuna ji na?
To yanzu muna jin ka.
Yawwa, abinda nake ƙoƙarin cewa shine wato Allah ya taimake ni tun ba a yi nisa ba ka dawo hanyar turbar da na biyo. Wannan shi turbar da na biyo ɗin nan ita ce cewa ai gwamnatocin jihohin nan dan sun kasa ne muka kau da su, muka zaɓi gwamnatin waɗanda muke zaton cewa za su iya yi mana maganin abin. Sai Allah cikin ikonsa sai ma muke ƙoƙarin cewa gara jiya akan yau. Shine kaga na farko dai kuɗin da yake zuwa gun jami'an tsaro, 'yan sanda da soja, babu wanda ya san yawansu da kuma mai aka yi da kuɗin, kamar yadda Kabiru ya faɗa. Don gwamnatocin jiha suna bayarwa, ana ɗaukan kuɗin local government ana bayarwa, waɗansu ma hannu da shuni irin su Ibrahim Dosara suna ba da kyautan motoci, suna ba da kyautan kuɗi. Ummul aba'isin kuma ga gwamnatin tarayya ba da kuɗi wanda ba a accounting sam sam, sun ci sun zauna, ba mai tuhumar su. Saboda haka idan ana son a yi maganin wannan abin, mun zaɓi gwamnatin nan ne ga dalilin za su iya. In ya kamata su saurare mu, mu talakawa da muke tare da al'umma. Su sun riga sun tafi, ba sa tare da mu a wannan duniyar da muke. Da suna tare da mu, an yi maganin wa'annan abubuwa. Kuɗaɗe da ake baiwa hukumomi da wa'anda aka baiwa jihohi, a tabbatar da cewa kuɗin nan sun shiga hannun jihohin nan, sun shiga hannun ƙananan hukumomi. Yanzu a ce Ƙauren Namoda an ba su miliyan 100, aka kai miliyan 100 aka baza, ko da sace kuɗin aka yi a Ƙauren Namoda, mai sai da kanwa zai samu, mai sai da barkono zai samu, mai sai da tumatir zai samu, kaga an samu aikin yi. To amma kuɗaɗen nan fa na al'umma da ake bayarwa kowane wata baya isa inda ya kamata ya isa. Saboda haka za a ci gaba da samun irin wannan tashin tashina don rashin aikin yi.
Kuɗaɗen al'umma yana hannun mutum 30 zuwa 40 kawai a Najeriya. Kuma ba a bincike me aka kuɗin da aka ba wani ɗin nan, me aka yi da shi, kamar yadda Kabiru ya yi. Babu monitoring and evaluation. Waɗanda suke da haƙƙi na sanin tsaro, dan ina so in gaya maka magana ɗaya. Sarkin Gwandu Haruna Abdulrashid, Allah ya ji kansa, Allah shi gafarta masa, Allah shi rahamshe shi, da irin kamanta mulki na adalci a zamanin su da suka yi. Lokacin da Kangiwa ya ci gwamnan Sokoto a 1979, kafin ya naɗa kwamishinoni, kai ziyara ga dukkan sarakunan da suke ƙasar Sokoto. Da ya je Gwandu kenan, ya ce ya zo yi wa martaba godiya irin goyon baya da aka ba su. Ya gama jawabi, sai sarki ya ce zai ba shi shawara guda biyu. Ya ce idan kana da aikin yi, kana son a yi maka aikin, ka nemi wanda zai iya ka ba shi wannan aiki. Idan kuma kana son ka yi kyauta, wanda kake so. To muddin ba a ba da aiki ga wanda zai iya, wannan matsala ba za mu iya samun gane bakin zaren ba. Muna da national
Buba Galadima, baka gani irin ku ne manyan jigajigan al'umma, ku ne za ku ce sai wane za a ba mukami, wane a bashi, dan uwana ne ya iya? Irin wannan abun ne yake kai mutane a ba mutanen da ba su iya aiki din ba?
To kai rantsewa fa kai da Qur'ani za ka yi gaskiya. Ina ruwanka da wani Buba Galadima ko Ibrahim Dosara?
Eh, ai saboda kana cikin mutanen da suka yi ruwa suka yi tsaki wajen gwamnati.
Na ji fa, duk na ji abin da kace, amma fa a ƙarshe wanda aka miƙa gwamnatin nan fa rantsewa ya yi da Qur'ani cewa zai yi aiki bisa adalci da gaskiya, zai kare haƙƙin al'umma da maƙi da masoyi. Ko ba haka aka ce ba?
Haka.
Me zai hana ya gaskiya? Ba a yi gaskiya, duk wannan tashin tashina, ina tabbatar maka cewa Allah zai iya taimaka mana mu kwantar da shi.
To masu kallon mu, a nan za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu haɗa ku da shi jagoran wannan shiri, Ɗahiru Sama'ila Mafara, domin ya ci gaba da nashi tambayoyin ga waɗannan masana da wato a cikin wannan shiri na zauren 'yan jaridu na wannan mako. Ɗahiru Sama'ila, gare ka.
To madalla, masu kallon mu da kuma abokin gabatarwar tawa Ibrahim Dosara, ina yi muku barka da shigowa a cikin wannan shirin. Bari in soma da Malam Kabiru. Kamun in soma da Malam Kabiru, lokaci ne da za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da gabatar da wannan shirin kamar yadda aka tsara. Kamun nan sai a dakace mu.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi. Mu daina yaɗa jita-jita, shaci faɗi akan COVID-19. Mu addu'a mu nemi sassauci, Allah zai mana kariya dangi.
Annoba, annoba na corona ta zama ruwan dare.
Corona gaskiya ce.
Masu ƙaryata ta sun tafka kuskure.
Mu kare kai dangi.
Sai mu tashi kar da ai mana gadar zare.
Corona gaskiya ce.
Masana suna bayanai mu ankare.
Mu kare kai dangi.
Matakai na kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Mu zam wanke hannuwanmu akai-akai.
Corona gaskiya ce.
Da hand sanitizer sai mu murtuka akai.
Mu kare kai dangi.
Ruwa da sabulu mataki na kare kai.
Corona gaskiya ce.
Fuskar mu mu bar yawan sa hannu a kai.
Mu kare kai dangi.
Tari, atishawa in za mu yi, gwiwar hannu za mu sa dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
To.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada a sha'afa dai ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku domin wayar da kan jama'a da kuma walwale zare da abawa, musamman dangane da muhimman batutuwan da suka taso. Kada dai a sha'afa, yau shiri ne na musamman wanda ba kamar yadda muka saba ba, shiri ne da yake da masu gabatarwa guda uku. Kamar yadda abokin gabatarwa tawa Ibrahim Dosara ya ce, na karɓi ragamar shirin, kuma bari in fara da Malam Kabiru. Malam Kabiru, idan kana ji na, na dawo gare ka. Malam Ɗahiru. To madalla, wani batu da ya fi ɗaukar hankalin jama'a akan wannan sha'anin na tsaro shine yadda kullum ake tahiya gaba a dawo baya. Alal misali, a yayin da ita rundunar sojan ƙasa take a nan jihar Zamfara tana gudanar da bikin cika shekara ɗaya na ita rundunar ta soja wanda ta gabatar a jihar Zamfara, sai gashi rahotanni suna zuwa cewa wa'annan 'yan tada zaune tsaye ɗin sun je a jihar Katsina sun kashe mutane, kuma sun shigo a jihar Zamfara inda shi shugaban babban hafsan sojan Najeriya, wato Laftanar General Tukur Yusuf Buratai yake, sun zo sun kashe al'umma a nan jihar ta Zamfara. Wannan yana nufin kenan kamar su 'yan ta'adda suna gwada ƙarfi ne da rundunar sojan Najeriya, ko kai ya ka kalli wannan abu?
To, wato shi tsaro ana yin shi ne, in za ka gabatar da tsaro to dole ne ka daƙile duk wata hanya wadda shi, ko za mu ce abokin adawarka ko kuma wadda shi yake son ya karya tsaron yake bi. To a wannan bayanin da zan yi, ina son mu ɗauki misali dazuzzukan nan, tunda bayani ya hito, ba ɓoyayyen abu ba ne na cewa waɗannan ɓarayi da 'yan masu ta'asan nan cikin dazuzzuka suke zama, nan suke fitowa, dan suka mayar da shi sansani, su yi abin da za su yi, su koma cikin dazuzzukan su ɓoye, sai lokacin da suka dama kuma su fito. Akwai kalilan daga cikin su wanda ke cikin garuruka, sannan ka je wani wuraren kuma tsaunuka ne haka suke ciki. To matsalar, inda matsalar take, ina son ƙara jaddada bayanin da muka yi a baya ne, tasiri da jihohi suke da shi a wurin tabbatar da shi harkar tsaron nan. Wa'annan dazuzzuka a tsarin kundin tsarin dokar ƙasa, dazuzzukan nan a ƙarƙashin jihohi suke. To ta yaya misali kai kana gwamna baka je ka tabbatar da cewa ba an mamaye dazuzzukan nan, an hana wayannan barayin dama da suke da shi na walwala? To kaga babu yadda za a yi ta misali gwamnatin tarayya me ta yi, kiran rundunar sojan Najeriya ta na ƙasa, ta yi mitin da ita, ta ce to ga wani kaso daga cikin dajin nan mun baku. Suka je suka kafa training camp a nan cikin dajin. To wanda ya taimaka sosai, ya rage ga damar da su wayannan 'yan ta'adda da wayannan gaggan barayi na zama cikin dajin, tunda misali in sojan na nan suna training, kaga ko da ko babu wani abu za su ringa sa ido a cikin dajin, ba don komai ba don su kare kawunan su, to haka kuma za su kare al'umma.
To amma Malam Kabiru, wa'annan sau da yawa hukumomi suna bayanin cewa su wa'annan 'yan ta'adda sun tare a cikin dazuzzuka, kuma bayanai da suke da su na sirri suna faɗa cewa sun san inda suke. Kuma wannan yaƙin, kamar yadda muka gani, gamayyar jami'an sojoji ne suke wannan. Akwai jami'an sojojin sama, akwai na ƙasa, akwai na ruwa, akwai ma wasu waɗanda ban ambata ba. Wai me yasa ne ba za a iya zuwa a tunkare su a cikin dajin nan ba a yi ta ta ƙare?
Na farko, ba aikin soja ba ne wannan. Tun ni abin da nake son da sauraro ya fahimci wannan kuma mu gane, duniya duka babu inda soja ke irin wannan aikin, ba aikin soja ba ne. Akwai ɓangarori na tsaro 27 da muka kidaya, daga ministry zuwa department zuwa agency, guda 27 ne a ƙasar nan, kuma kowane daga cikinsu ana ware kaso daga cikin shi budget na ƙasa a ba su da niyyar cewa su yi ayyukansu. To amma ba wani sa ido da ake yi na a tabbatar da cewa sun yi ayyukansu. A cikin dazukan nan da muke magana, akwai wanda ke ƙarƙashin wanda kundin tsari ƙasa ya baima gwamnatin tarayya. To in ka je ministry na gona, Ministry of Agriculture, akwai ɓangare, akwai department wanda ake ce ma forestry, wanda kuma suna da forestry guard, irin
wayannan masu kula da gandun dazuzzuka.
Yawwa, to lokacin muna yara mun san da su, kuma mun san suna da tasiri sosai a wurin dazukan nan. To yau an waye gari za a akwai cikin budget akwai kuɗi da ake warewa nasu, to amma an waye gari ni dai kan banga, ba na ganin su, ban ga tasirin su ba. Kuma misali ku da kuke yan jaridu, in kuna gani kuna iya gaya mana. To abin da nake son nuna kenan, muna da kusan mummunar fahimta wadda kuma ya kamata mu gyara. Duka duka dakarun sojan Najeriya su nawa ne? Ba su wuce mutum 100 ba. To amma in ka duba ayyukan da aka sa su ya yi yawa. To in ka diba duka ɓangarorin sojan nan su nawa ne? Bai wuce huɗu ba ko biyar, in ka hada da na binciken cikin ƙasa, su biyar ne. To biyar daga cikin 27, me sauran 22 nan suke yi? Matsalar take. Kuma wannan ba komai ba ne, sa ido, rashin sa ido ne da rashin tabbatar da cewa idan da na faɗa. In na koma kan tambayanka, su jihohin nan kusan sun gaza tabbatar da cewa
Ga alama dai Malam Kabiru, na'urar tana ba da wani abu daban. Bari in je wurin injiniya. Injiniya, ka ji bayanin da Malam Kabiru ya yi, musamman dangane da
saboda wayansu dalilai ne ina gani na siyasa da kuma wasu abubuwa daban wanda kila su suka fi sani, sai ka ga sun taho gwamnatin gama gwamnatin tarayya wurin ƙoƙarin misalin samun taimako.
Hello?
Injiniya, Malam Kabiru, bari in tafi wurin injiniya.
Hello? Hello?
Injiniya Buba Galadima, kana tare da mu?
Ina jin ka.
A kaji abin da Malam Kabiru ya faɗi, musamman dangane da abin da mutane suke kallo kamar ana tunkana ana walwala nan, musamman ganin cewa su waɗannan 'yan ta'addan sun tare a cikin dazuzzukan da su kansu jami'an tsaron so da yawa suna hitowa fili su faɗi cewa lallai an san inda suke, ba za a iya zuwa a tunkare su ba, saboda watakila a zarge-zargen da ake yi na cewa wai sojojin Najeriya ba su da makaman da za su iya tunkara wa'annan 'yan ta'adda ɗin da suke a cikin daji zaune. Anya kana ganin yanzu duk wannan atisayen da ake yi akwai mahitar da za a iya samu yadda za a tunkari wa'annan?
To, kana
Eh, muna tare da kai, muna jin ka.
Kuna sauraro na?
Eh, muna sauraron ka.
Kuna ji na?
Muna jin ka sosai.
To, ina so in faɗi magana ɗaya.
Na'am.
Ina tsammanin Malam Kabiru ya manto karatun. Internal security da external security na Najeriya yana hannun gwamnatin tarayyar ƙasar mu ta Najeriya. Na halarci kundin tsarin mulkin ƙasa na 1987, 1994 da 2000. Ba shi da haƙuri, sai dai ta ihu da zai iya yi don ba shi da wani umarni akan 'yan sanda ko akan soja. Saboda haka ni ba na zargin wani gwamna wannan duka, domin shi ma kamar ni gwamnatin tarayya zai kai wa kukansa. To me ya faru wannan karatun shi ne mun samu intelligence failure. Yadda muka rayu a da, masu unguwanni, masu hakimai da dagatai waɗanda suke ba mu labari da sirrin dukkan wani mugu da ya zo ƙasarsu, yanzu an mai da su ba komi ba, domin mulkin siyasa ya ɗauke dukkan wannan power da ake da shi gare su. Na biyu, wato a yaƙi irin na zamani, na ƙarfin soja ba ne da bindiga kawai ake tare da shi. Irin kuɗaɗen da ake kashewa ɗin nan, me zai hana a yi amfani da na'ura, a rinka amfani da drone wanda Najeriya ta ce tana da shi, a rinka ɗaukan hoton dazuzzukan nan daga idan an ga gungun mutane waɗanda ba wanda aka yarda da su ba, Intelligence su tabbatar wa sojojin jirgin sama kai musu hari, su daga-daga da su, in ya so soja na ƙasa moving su taking over wannan territory. Dukkan fa abin da ake yi, sojoji da 'yan sanda ɗin nan a garin Gusau suke zaune, ko Ƙauren Namoda, ko Shinkafi, ko Batsari, ko Jibiya, shiga dajujjukan nan, sai dai su kai hari, in sun gama minti 1 su dawo, sai wa'annan 'yan ta'adda su sake regrouping su wa'annan ta'addanci. Saboda haka an wuce zancen ana ba da excuse na cewa kaza gwamna ne ko waye. A'a, muhallin abu a inda yake. Mi amfani da drone, mi amfani da satellite, mi capturing dazuzzukan nan, a ina ne wa'annan mugaye suke, in ya so a yi musu shiri. Akwai zargi da yawa yana tafiya a ƙasar nan cewa shugaban sojan jirgin sama, sojan ƙasa ba sa ma zama a rumfa ɗaya. To yaya za a yi wannan yaƙin idan ba za su iya haɗa kai da Inspector General na 'yan sanda su yi designing security architecture ne da za a yi approaching wannan halin da al'umma mu suke ciki ba? In an yi magana a ce an yi wa wani uzuri.
To injiniya, ina ne laifi yake?
Kan Najeriya nan a rasa dattijo mutum ɗaya wanda don tsoron duniya zai iya faɗan gaskiya? Waɗanda suke hukumar nan fa mu muka zaɓe su, ba waɗansu ba ne shafafu da mai.
To injiniya, idan kana jin mu, to ina laihin?
Me yasa ba za mu iya gaya musu ba sai muna kewaye kewaye?
Ina laihin yake ne yanzu?
Laifi kai ma ina, ai kowa ya san inda laifi yake.
Ina yake?
Ina jin ai Laifi yana kan gwamnatin tarayya, yana kan gwamnatin tarayya.
laifi ina ne laifi yake?
Idan waɗanda ta sa ta yi mata aiki ba za su iya ba, ta canja su mana, ta kawo waɗansu ta gwada. Ba za su iya ba, a kawo waɗansu a gwada, har daga nan Allah zai kai mu hannun waɗanda za su ceto mu daga hannun waɗannan mugayen mutane.
To madalla, Malam Kabiru, kana ji abin da Injiniya Buba Galadima ka magana a kai, musamman dangane da abin da ya shafi alhakin tsaron cikin gida da na waje, da kuma wannan rashin haɗin kai da babu ga tsakanin su jami'an tsaro. Menene naka ra'ayi game da wannan magana da shi injiniya ya yi?
To ina zan roƙi shi Injiniya Buba Galadima ya koma ya ƙara diba kundin tsarin dokar ƙasa, zai tabbatar da cewa maganar da na faɗa haka take. Dazuzzukan nan ikonsu yana ƙarƙashin jihohi ne, kuma ita gwamnatin tarayya kafin ta yi wani abu a cikin dazukan nan sai da masaniya da yardan wa'annan jihohi. To duk lokacin da aka samu irin wannan saɓani, ba shakka yadda maganarsa ta faɗa haka haka ne. Kundin tsarin dokar ƙasa ya bai ma ita gwamnatin tarayya iko akan tsaro na waje da na cikin gida duka, abin da ake cewa yana exclusive list. To amma iko kan dazuzzuka, yanzu misali nan jihar Zamfara inda kuke, duk abin da gwamnatin tarayya za ta yi na dangane da harkar tsaro, to sai da masaniyar gwamna. Kuma inda za ka tabbatar da haka, meeting da za a yi na state council, wake shugabancin meeting? Ai shi gwamna shi ke shugabanci, shi zai kira commissioner, zai kira state director of security na SSS, da in akwai base na soja ko wani runduna nasu ko whatever formation ne na soja da ke nan, wanda ke shugabanci shi ma zai shigo cikin tsarin. To amma umarni, ba shakka na yarda da maganar Buba Galadima cewa gwamnoni ba su iya bayar da umarni. To amma akwai dama da tsari na tsaro ya ba su. Lokaci ba zai ba mu dama ba mu shiga ciki da zurfi. To amma a ƙarƙashin tsari na tsaro akwai shi wannan council da ake ce State Security Council, wanda duk lokacin da aka kira taro akan kira gwamnoni su zo nan, kuma suna iya bayar da gudunmawa a wurin harkar da tsaro. To abin da nake son nuna wanda yake da muhimmanci, tafiyar inda shi Buba Galadima yake nunawa a tsaya ga tafiyar yadda take da, a bar ita gwamnatin tarayya da iko akan harkar tsaron, a ci gaba yadda ake haka. To ni kuma abin da ke son nuna, akwai kuskure a nan. Ya kamata a shigo da jihohi a wurin harkar tsaro, ma'ana a rage iko da ita gwamnati take da shi a harkar tsaron gaba ɗaya, a ba ma jihohi wani kaso daga waɗannan ikon. Dalili ko idan yau ina iya ba kuɗi
Kamar wani ɓangare kake gani ya kamata a damƙa ragamar ga su gwamnatocin jihohi?
Misali, tattara bayanai da sarrafa shi. Misali, in ka diba su gwamnonin jihohi da ma local government chairman na local government, su kansu sun fi gwamnatin tarayya dama. Dalili ko, wato ina son fa mu kalli wannan abin da idon basira. Duka duka jami'an tsaron su nawa ne? In ka fara daga sojoji zuwa 'yan sanda zuwa sauransu, duka duka yawansu, misali sojoji ba su ci 100,000 ba, 'yan sanda 300,000 da ɗan wani abu a kai. In ka koma civil defense su ma haka. To a matakin tarayya kenan. To kuma su ne muke son su mamaye ƙasar gaba ɗaya? Ba zai yi ba. Dole ne wayannan jihohin a ba su wani kaso. Na bayar da misali na wurin tattara bayanai da sarrafa shi. Sannan wayannan ƙungiyoyi na masu zaman kansu wanda ake ce ma wato vigilante da sauran irin ƙungiyoyi na sa kai ɗin suna da tasiri sosai a harkar tsaro. Kuma alhamdulillah, a wannan tsari da ita wannan gwamnati take son ta fito da shi wanda ake ce ma community policing, to ya kamata a samar musu hanya inda za su iya shigowa shi wannan national security architecture din. Ita hukumar 'yan sanda ko civil defense ita ya kamata ta zo ta yi musu horo. Kama nan jihar Zamfara an yi ƙoƙarin kafa irin wayannan ƙungiyoyi. To don ba a yi abin cikin tsari ba, sai shigowar ya zo ya zama matsala ma. To abin da nake son nuna, ana iya gyara shi wannan tafiyar, a ba ma jihohi dama a fito da tsari wadda za a tabbatar da cewa su wayannan ƙungiyoyi idan suka shigo wurin taimaka ma ita gwamnatin tarayya, to ba za su ƙetara inda ƙarfin da aka ba su ba. Misali, suna iya tattara bayanai su sarrafa shi yadda ya kamata, a gabatar da shi ga misali kuma 'yan sanda. To in aka zo aka shigo da irin sa idon da waiwaye da nake na ambata a baya, zai tabbatar da cewa duk lokacin da misali aka samu bayanan aka miƙa ma ita hukuma ko na 'yan sanda ko ofishi mai ba shugaban kasa shawara ka harkar tsaro, aka zo aka samu lokaci, misali ko da sati ɗaya ne, ba a ɗau mataki akan gaban da aka gabatar ba, to kaga akwai hanya wadda ita a ƙarƙashin tsarin tsaron ƙasa za a je a bi a tabbatar da cewa an bi. In ba ya ba, shi wanda yake shugabancin hukumar ko a canza shi ko a ladabtar da shi ta hanya daban. To amma rashin haka ɗin shi ya kawo mu inda muke. Na farko, ita gwamnatin tarayya abin ya yi mata yawa, sannan ga rashin sa ido a harkar gaba ɗaya. Ba shakka, kamar yadda nake cewa, tafiyar yadda ake yanzu, in muka ce mu batta yadda shi Alhaji Buba Galadima yake ƙoƙarin ya nuna, to gaskiya babu gyaran da za yi.
Akwai kuma akwai magana jami'an tattara asiri na ƙasa, wanda ana ganin cewa su kansu akwai rauni, ba a samun bayanan sirri waɗanda ya kamata a ce su jami'an da ke yaƙi da wannan ta'addancin sun yi amfani da su. Ya kai kake kallon wannan?
Fahimta ta na da ɗan bambanci dalili ko shi tattara bayanai umarni na wanda ke shugabancin ɓangare na siyasa. Misali, in shugaban kasa ne, akwai abin da ake ce ma tasking, shi zai bai ma shi wanda ke shugabancin SSS da wanda ke na NIA da kuma na DIA da sauransu. To shi wanda ke shugabancin wurin yakan fahimci buƙatar da gwamnatin take da shi. Idan buƙatar ya karkata a ɓangaren siyasa ne, to nan za a tsaya. Idan ya karkata a kan tsaro ne, nan za a tsaya. To nan ne magana Alhaji Galadima ya shigo. Akwai 'yan siyasa sun fi bai ma harkar su ta siyasa muhimmanci. Duk bayanin da za ka kawo musu, idan ba zai taimaka ma burinsu ba na siyasa, to ba dole ba ne su yi amfani da shi. Shi wannan ƙasa duka duniya duka haka ne. Amma akwai abin da ake ce ma national interest, wanda idan an wato muradi ko buri na ƙasa wadda ƙasa take son ta cimma, to shi in aka saka shi a cikin harkar tsaron, shi yake rage yiwuwan irin wannan matsala da muka faɗi. To a Najeriya inda aka samu matsala, shi wannan national interest din ba mu samu ba mun saka shi a cikin harkar tsaron yadda ya kamata. Ma'ana waɗannan yanzu ka duba misali, zan yi misali, ban cika san haka ba, amma zan yi misali da ƙasar Amurka. Komai lalacin shugaban ƙasar Amurka, idan ya keta wannan muradin na ƙasar, wato national interest da foreign policy, yana akwai yiwuwan cewa waɗannan ma'aikatu ne na tsaro su canza shi ta wata hanya, ko a bayyane ko ta ƙarƙashin ƙasa.
Dalili saboda an sa wannan national interest, muradi na ƙasa, a cikin zukatan kowane ɗan ƙasa, a cikin kuma ma'aikatu. Yanzu misali, matsalar da muke ciki na kashe-kashe, babu abin da ya fi ran ɗan ƙasa muhimmanci a national interest. Za ka ga wayan ƙasashen mutum ɗaya aka kashe, to za ka ga kusan irin matsalar da za ta taso. An yi haka a America, baƙin mutumin nan da aka kashe, mun ga abin da ya biyo baya. To namu sai ga an kashe ɗaruruwa, amma saboda rashin wannan saka shi national interest nan a cikin muradi ko yadda ake tafiyar da tsaron na ƙasa, to shi ya kawo mu inda muke.
To madalla, masu kallon mu da kuma bakin namu, yanzu kuma lokaci ne da za mu sake tafiya hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo, abokin aikin nawa Malam Abubakar Ahmad zai dora daga inda na tsaya. Kafin nan sai a dakace mu.
Gidan tibin mu, tashar sadarwa da ci gaban yan uwa. Standard is all over the nation. Standard South and North mun samu addition. Television. Standard Voice for communication. Standard the work is higher definition. Television. Daɗin kallo mai sakara action. Standard, Standard.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sunana Abubakar, ni abokin aiki ne ba mai gabatarwa ba. Ina son in ɗauki tambaya ta daga maganar da shi Malam Kabiru ya yi ta cewa babu coordination, wato babu haɗin kai tsakanin manya-manyan jami'an nan na tsaro. Me kake gani, wani mataki ne shi a batun da shi hafsan hafsoshi na ƙasar nan, wato Tukur Buratai, ya yi, ya nuna cewa ba haka ba ne. Lallai suna haɗin kai, suna ayyuka tare, kuma suna ganin duk abin da suke ƙoƙarin su su cimma kariya ga al'umma da kuma dukiyoyinsu. Kai kuma ka ce ba haka ba ne. Menene kake ganin ya kamata a yi? Malam Kabiru.
Da ni kake?
Malam
Malam Malam Kabiru.
Eh? Oh. To.
Yawa, haɗin kai tsakanin jami'an tsaro, rashin haɗin kai tsakanin jami'an tsaro, haka yake. Bayanai da yawa sun nuna akwai irin waɗannan matsaloli, wani lokaci wanda yake da alaƙa da ainihin yadda suke gudanar da ayyukansu, wani lokaci kuma za ka ga su kawunan su ne, wato abin da ake cewa personality. To akwai wannan matsalar na rashin haɗin kai da kuma kusan kishi ma da yake tsakaninsu. Ta yaya za a magance matsalar? To a ƙarƙashin shi tsari na tsaro, wato security architecture, akwai wannan irin wannan meeting meeting da ake yi na haɗin kai na tsaro wanda ake ce ma coordination meeting. To shi ya kamata a inganta. Shi mai ba mu shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro shi ke da hakki akan coordination na tsaro, duk da yake akwai bangarori na gwamnati wanda su ma suna iya samun dama da iko na shi wannan coordination. A gurguje zan faɗe su: akwai shi minista na cikin gida, wato Minister of Interior, akwai minista na defense, sannan akwai chief of staff na shugaban ƙasa, wanda shi na ƙarshen nan, chief of staff da na faɗi, ainihi iko da yake da shi daga shi shugaban ƙasar ne ya sami iko. Misali, yanzu shugaban ƙasa ya mishi umarni cewa tuntuɓi wuri kaza ko kuma wani kaza, ina son ya zo in gane shi, to kaga an ba shi dama na ya tunkari shi wancan ɗin, ya gayyace shi ko ya mishi tambayoyi. To amma wanda ya fi su duka tasiri kuma ya fi dama shine shi mai ba ma shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro. To inda matsalar take a tsarin da muke da shi yanzu, saboda waɗannan guda huɗu da na ambata, idan yanzu misali shi babban hafsan tsaro na ƙasa, misali wanda chief of defense staff yana da matsala da shi mai ba ma shugaban ƙasa shawara harkar tsaro saboda wani dalili wanda kila ba wani babba ba ne ko wani ke da muhimmanci, to yana iya kauce mishi ya je directly, ya je ga shugaban ƙasa a ƙarƙashin tsarin dokar ƙasa. Ba wai laifi yayi ba, ba kuma tunda ba dole ba ne, shi wannan shawara yake bayarwa. To amma shi wannan kuma naɗa shi aka yi. To kaga in misali shugaban ƙasa ya buƙaci abu daga wurin shi a yadda ya kamata, to kamata ya duk abin da ya ba mu shugaban ƙasan ya ba mu shi wannan, ba don komai ba, don shi mai ba mu shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro ya san abubuwan da ke faruwa, kuma wurin coordination, haɗin kan da tabbatar da tafiyar da tsaron, ya sa shi wannan a cikin tsarin. To amma sai aka wayi gari saboda waɗannan matsaloli da na faɗi, na wani lokaci na yadda suke gudanar da ayyukansu, wani lokaci kuma na nasu na kan kawunan, wato personality, bambanci Tsakankanin su, sai aka waye gari babu wannan haɗin kan, kuma an rasa wanda zai yi ya tsawatar da su a tabbatar da cewa an samu wannan haɗin kan, wanda kuma
Menene injiniya zai ce akan wannan? Injiniya Buba Galadima.
To, Man Ɗahiru, Malam Bakar, Ibrahim, ku sai ka ce ba 'yan Najeriya kuke ba. Ga maciji, maciji ana nuna ja. Yanzu abin da ke aukuwa, tanadin labarbarun tsaro a Najeriya har wani abu ne a ɓoye. Kafin fa 'yan ta'addan nan su zo, suke rubutawa ko su yi waya su ce muna zuwa rana kaza. Tabbas yadda na san zan mutu, ran da suka ce za su zo, za su zo. To ba labari kuma za 'yan ƙauye za su ce sun yi magana da gwamna, sun yi magana da chairman na local government, sun yi magana da kwamandan soja, sun yi magana da DPO, duka da sanin su. Kai har 'yan Najeriya za a kawo attack, mutanen Sokoto kana ji suna magana cewa maimakon su gaya wa sojan Najeriya ko police ɗin Najeriya, Nijar suke gayawa su kawo musu ɗauki. Ku rinka cewa babu menene, ai duk wani labari da ake da shi 'yan ƙauyukanmu sun sani, mutanen Zurmi sun sani, mutanen Ƙauren Namoda sun sani, mutanen Shinkafi sun sani, mutanen Batsari sun sani, mutanen Kankara sun sani, duk inda wa'annan da Birnin Gwari, duk inda wa'annan mugayen mutane suke an san da zaman su. Kawai ka ce babu ƙarfin hali na yin wani abu. Kuskure na biyu, akwai ministan defense, akwai ministan harkokin gida, akwai ministocin police, amma sai kaga chief service chief ya ɗauki file ya kai wa shugaban ƙasa, an yi masa approving kuɗi. Ministan ma da permanent secretary ba sani ba. Abin da national security advisor sa bai sani ba. Muna jin irin wa'annan maganganu kullum, ko ƙarya ne ko gaskiya ne, shin a bincika mana. Ai babu wani abu da yake a ɓoye a ƙasar nan. Babu mai niyyan yaƙin wannan yaƙar wannan hali da talakawan Najeriya suka samu kansu a ciki. Wannan shine zahirin magana.
Injiniya, sai batun sulhu. Mun sani cewa gwamnonin nan na jihohin nan, musamman na arewa maso yamma, sun sha zama sun nuna cewa sulhun nan shi ya kamata a yi. Daga baya kuma ɗaiɗaikunsu sai wannan ya ware shi kaɗai ya ce shi ya fita batun sulhu, wannan ya ware ya ce shi ya fita. Sannan sojoji sun yi nasu ƙoƙari, shi ma yanzu mun ga kamar su ma ba su yi ba. Jami'an tsaro kusan gaba ɗaya sun zauna sun yi maganganu, sun shiga cikin dazuzzukan nan kamar yadda suke nuna. Sulhu bai kawo sauƙi ba, jami'an tsaro ba su kawo sauƙi ba. Wani mataki ya zage mana yanzu?
Sai mu canja gwamnati don sun kasa. Don rayuwarmu da dukiyoyinmu yana hannun Allah, yana hannun shugaban ƙasar Najeriya. Idan ya kasa maganin wannan, da haƙƙi in zaɓe ya zo, kar mu zaɓe shi ko kar mu zaɓi wanda ya kawo. Kar mu ja wata magana. Wannan shine zahirin magana.
To idan wanda ya kawo kuma ya dace da wanda zai yi mana aiki fa?
In ya kawo wanda zai mana aiki, dama shi muke nema.
To ka ce kada a zaɓi wanda ya kawo, misali ya kawo ka.
A'a, idan me to ni kaga zai kai za ka gaya masa ya kani? Daidai ba.
Misali ne.
Misali muke ba da, injiniya.
A'a, kar ka bar wannan zance zance muke na zahiri dan Allah, mun san abin da zai yi da wanda ba zai yi ba, ba na wasa ba ne. Mu 'yan Najeriya ne, mun san inda laifin nan yake. Kar mu daina kauce-kauce dan Allah. Gaskiya wannan shine kashe Najeriya, kowa buƙatar kansa, kowa yana jin tsoro me zai ci gobe, kowa yana tunda akasari mutanen arewa ba su da sana'ar yi, ba su shirya wa tsufansu ba, saboda haka dole su jingina da gwamnati, shi yasa ba za su iya gaya wa waɗanda suke mulki gaskiya ba, zahirin gaskiya. Wannan shine matsalar mu.
To akwai kiraye-kiraye da yawa da ake cewa su waɗannan hafsoshin ya kamata a ce sun ajiye wannan abu tun da a lokacin barin su aiki ma yayi. Me kuke gani akan wannan, da kai injiniya da shi Malam Kabiru?
Ai an riga an lalata aikin soja ga baki ɗaya. Duk wani service chief da yake a Najeriya baya wuce shekara 2, ya yi nisa shekara 3. Yanzu an samu gibi, duk wani course na soja suna fata cewa a cikinsu a samu service chief ko navy ko air force ko Nigerian Army. Yanzu wajen biyar ko shida ga baki ɗaya an zabge su.
Su kuma wayannan ɗin da ma suna ƙoƙari, ana ganin ƙoƙarin nasu a faifai, sai a ce su ci gaba domin suna aiki. Ba sa yi. To me yasa suka zauna? Me zai hana ne a canja su a kawo waɗansu mu gwada? A yi saving wannan institution. Sojan Najeriya da 'yan sandan Najeriya da civil defense sun isa su ba da tsaro a Najeriya.
Malam Kabiru, me za ka ce akan wannan?
Aikinsu.
Malam Kabiru.
Yawa, to ni ina da ɗan bambancin ra'ayi, wato duk maganar da za mu yi, mu yi shi bisa ga kwatanta maganar. Idan muka ce sojojin nan, hafsan sojojin nan sun gaza, ta wane mizani wani muka yi amfani da shi wurin gwada nasararsu ko kasawarsu?
Kiraye-kirayen.
Ba shakka akwai kiraye-kirayen al'umma, haka yake. Me yasa ake kiraye-kirayen? Saboda kauce ma ainihin tsarin aikin soja ɗin da aka yi. Kuma wake da wannan laifin? Ba sojojin ba ne, 'yan siyasa ke da laifin. Wanda kuma shi Alhaji Buba Galadima yana cikin su. Suwa suke kiran sojojin nan su shigo harkar tsaron cikin gida? 'Yan siyasan ne. To ni inda abin da nake son shi mai sauraro ya fahimta kenan. Dan soja ba zai shigo ba in ba a sa shi shiga ba. Wake da hakkin gyarawa? Ɗan siyasa. Wake da matsala na tsaro a ƙasa? Ɗan siyasa. Nan Zamfara suwa suka kawo matsalar? 'Yan siyasa. Suwa suke agaza suke taimaka ma wa'annan barayin da 'yan ta'addan ma? 'Yan siyasa. So in Alhaji Buba Galadima yana cewa matsalar da na wuri kaza, mu faɗi gaskiya. Wa ke da matsalar? 'Yan siyasa ke da matsalar.
Kuma ta wace hanya za a bi a magance hakan?
A tabbatar da cewa, kamar yadda na faɗi da farko, kowane ɓangare na gwamnati a ƙarfafa shi, a ba su wannan national interest ɗin, ya zan kowane ɓangare na gwamnati yana gudanar da ayyukansa tare da fahimtar menene national interest. To kuma gaskiya wannan yana da alaƙa da yadda demokrasiyyar mu ke girma da inganci. Shi ɓangaren majalisa yana da tasiri a nan wurin sa ido akan ɓangaren zartarwa. Duk da yake ɓangaren majalisar na da nata matsalar, amma ina fatan cewa yadda ƙasarmu ke bunƙasa, demokrasiyyar mu na girma, za a kai lokacin da ɓangaren majalisa za ta iya sa ido yadda ya kamata a ɓangaren zartarwa. Matsalolin da muke samu yanzu, da akwai sa ido daga ɓangaren majalisa akan ɓangaren zartarwa, da kila tuntuni an riga an canza wayannan shugabanni, ba na soja ba kawai da sauransu. Shi kanshi ma shugaban ƙasa, inda ya kasa hana irin wannan, za a iya ƙoƙarin cire shi daga kujerarsa. To wannan yana da alaƙa da demokrasiyyarmu da kuma yadda ta demokrasiyyar ta bunƙasa ta kai. Amma
ina son jaddada matakan da ya kamata gwamnati mataki-mataki su ɗauka. A kwanan nan jihar Zamfara ta ƙirƙiro CCTV kamarori, an sa su a wurare daban-daban wanda za a riƙa dibi akan abubuwan da ke faruwa a cikin jihar. Me kake ganin tasirin da wannan irin shiri zai kawo?
To ni zan roƙe ku, ku 'yan jarida, ni gaskiya da na ga abin dariya ne, kuma na ji tausayin 'yan jihar Zamfara. Me yasa na ji tausayin su? Don shi CCTV zai tasiri ne kawai a lokutan da ake da abubuwa kusan guda biyu ko uku. Muhimmi daga cikinsu shine shaidar wane ne ɗan ƙasa. Ana da alƙaluma na wane ne ɗan ƙasa, kuma ana da shaida, wato national identification, ko in this instance a ce state identification. Yanzu duk wani wanda aka gani a cikin kyamara ɗin nan, akwai na'urar da za a iya amfani da shi a tabbatar da wane ne shi, da ta fuska tai da kuma ta wayansu nau'uka ne na abin da yake da shi, wato biometric identification. To ina tabbatar maka jihar Zamfara ba ta da shi, ba ta da wannan. Na biyu, monitoring room. Ta ina ne wato hotunan da ake ɗaukawa daga CCTV ɗin nan, ina ake tura su, wa ke zaune a wurin, me yake yi da hotunan nan? Shi CCTV abun banza ne in babu wannan monitoring room din. Don nan ne za a zauna a yi la'akari da hotunan da ke shigowa, a yi misali abin da ake ce ma analysis akan hotunan, a yi kuma amfani da analysis din. To duk lokacin da babu wani monitoring din, shi kyamaran gaskiya hoto ne kawai na banza, kashe kuɗi ne kawai na jama'a. To abin da nake son roƙe ku kenan, ku 'yan jarida, ku je ku samu gwamnatin ku yi musu wayannan tambayoyin. In babu, To ina tabbatar maka an kashe kuɗin jama'a ne ta hanyar banza, babu wani tasiri da wayannan abubuwan za su yi. Idan ko akwai, to alhamdulillah.
Watakila shi Injiniya Buba Galadima yana da wani bambancin ra'ayi akan wannan. Injiniya, me zaka ce mana akan wannan CCTV da aka sa jihar Zamfara?
Yo, ku da na baku muhimmiyar shawara kuka ƙi karɓa.
Wacce?
A'a. Ai akwai hanyoyi na zakulo dukkan wani mutumin da ya wani abu. Ai amfani da drone mana, nawa yake costing ne? Kwanan nan gwamnatin tarayya ta ba da kwangila na feshin kwari biliyan 13. Biliyan awa 15 aka yi feshin a Zamfara. Kai ka san cewa wannan kuɗi sace su kawai aka yi. Akwai wani Muna to aje na yi zargin, a hukunta ni.
Zargi ne kake, Buba Galadima.
To wannan CCTV baka ganin kamar mataki ne na sa
Tsaya mana, tsaya, tsaya, tsaya mana. Da satellite a banza an ɓadda kuɗi wajen miliyan 300 na dala yana can a sama. Me aikinsa? Zooming nashi mana. Zamfara, Sokoto, Katsina, Yobe, Borno, Adamawa. Ɗaukan hotuna na ko jaki ne yake wucewa. Ana gani duniya ta canja, ta zama 'yar ƙarama ɗaki guda. Drone, in yaƙi ake yi, wayannan 'yan ta'adda za su yi awa 5 suna kashe mutane a ƙauye, ana buga waya, soja sun sani, waye ya sani, a aika da drone mana ya ɗauki hotunan su, ya bi su har inda za su tafi, in ya so a kai musu hari da jiragen sama. Me ma na wani CCTV? Wannan ɓata dukiya ce kawai.
To madalla.
Ga hanyoyi masu sauƙi.
Muna godiya, Injiniya Buba Galadima da Malam Kabiru. Bari in koma ga shi Ibrahim Dosara domin ya ci gaba da shirin.
To madalla masu kallonmu da sauraronmu, sannunmu da sake dawowa da ni a cikin wannan shiri. Wato kamar yadda Malam Abubakar ya yi magana a cewar Buba Galadima, kana tare da ni?
Ina tare da kai sosai kuwa.
Akwai gwamnonin Akwai gwamnonin da ake zargin cewar sun zauna kan wannan sha'anin tsaro ne domin su yi sama da faɗi da dukiyar al'umma.
Ina tare da kai.
Alal misali, ba sa son ma a ƙare yaƙin nan domin ta nan ne kawai za su iya kashe kuɗi ba tare da an bincike su ba, kuma a ce sun saci kuɗin jama'a. Kai menene ra'ayinka da yake kana cewar ba laifin gwamnoni ba ne?
Gwamnoni ba san akwai EFCC ba da ICPC? A ƙarƙashin wa wayannan ƙungiyoyin suke? Kuna kai gwamna, gwamna fa bai isa ba. Akwai wanda yake gaba da gwamna. Akwai hukumomi wayanda suke gaba da gwamna. Su rinka tambayan su mana me suka yi da kuɗin. Abu ne gashi a zahiri, muna ta kame kame. Ga maciji ana nuna ja.
Yanzu kamar alal Kamar alal misali a jihar Zamfara, waccan gwamnati da ta shuɗe ta saya motoci fiye da 700 ta raba ma jami'an tsaro.
Shugabanci ne na gaske. Ina jin ka.
An waye gari yau babu motocin nan. Haka zalika yanzu shi wannan gwamna ya sake sayo motoci guda 200 ya raba ma jami'an tsaron nan. Ga wannan magana da shi Abubakar ya ce ta sa wato na'urar hango mutane da suka shigo cikin gari. Amma a cikin birnin Gusau aka sa inda babu magana 'yan ta'adda a wajen. Baka gani kamar duk wannan dai abu ne da su gwamnoni ko kuma jami'an siyasa suke yi don kawai a san yadda za a sarrafa dukiyar al'umma?
To ai kai ka ba kanka amsa. Me ya kai gwamna sayan mota ya ba jami'an tsaro? Aikinsa ne? Ba aikinsa ba ne. Haƙƙi ne na gwamnatin tarayya. Kuma kashi 57.5 na dukiyar Najeriya ake ba gwamnatin tarayya don ta tsare mana lafiyarmu da dukiyarmu da rayuwarmu. Me suke yi da kuɗin? Ban ga abin da ya sa gwamna zai ɗau kwabo ya ba wani soja ba, ko ya ba wani ɗan sanda ko civil defense. Duk suna da wannan budget. Yasa domin kuɗaɗen suna shigowa ta hanyar da ba yadda za a yi monitoring, a san cewa ma menene mutum zai iya accounting for. Shi yasa kana gani ana zargi Jami'an tsaro suna gine-ginen gidaje, suna gine-ginen gidajen mai, suna da kasuwanci, suna da gonaki wanda ya fi ƙarfin albashinsu. To me yasa?
To amma ai gwamnatin tarayya ta hito da tsarin cewar idan kuka ga irin waɗannan mutanen da suka saci dukiyar al'umma ku sanas. Abuba Galadima, me yasa ba a sanar da gwamnatin tarayya irin waɗannan mutane don a hukunta su?
Wa ya ce maka ba a sanar da su? Son ransu ne yasa ba sa bin diddigin abin. Dan duk ya shafi na kusa da su. Duk sun sani. Yanzu ba ci aka yan kama Magu ba? Suna da gaskiya, sa Magu mana yayi public hearing, a tunkarin Magu da zargi da ake masa, ya gaya wa duniya, kuma a gaya a tambaye shi shin akwai waɗansu mutane shafaffu da mai waɗanda a lokacin da yake aikin nan ya zarge su da sama da faɗi da dukiyar jama'a, kuma ba a gurfanar da su gaban shari'a ba? In aka fasa wannan kwan, Najeriya za ta kwana ma? Amma yanzu ana son a rufa Magu baki, tunda yanzu an gama da shi, ba a buƙatar sa. Yanzu ana son a firgitar da shi, a tsoratar da shi, ko da an sallame shi ba zai magana ba. Wannan fa shi ne abin da ake ciki.
Kabiru, me za ka ce dangane da irin wannan hali da wasu gwamnoni suke yi na sayan motoci suna rabawa jami'an tsaro, ko kuma sa irin waɗannan na'urori na hango mutane a cikin babban birnin jiha, wanda kuma ana ganin ba nan ne su waɗannan 'yan ta'adda suke zaune ba?
To, zai ina da fahimta kusan wurare biyu. Na farko, akwai cikinsu wayanda suke yi da niyyar ƙwarai amma ba su da masaniya, kuma sun ɗauko wayanda ke ba su shawara akan harkar tsaro wayanda gaskiya ba sanin tsaron suka yi ba. Shi tsaro na zamani yadda muke ciki yanzu ya fi ƙarfin ka ce ka tsaya ɓangare ɗaya. Da abin da ake ce ma Security Trust Fund, wadda duk wani wanda yake son ya gabatar da kuɗi ko ya yi gudunmuwa ga harkar tsaro daga ita kanta gwamnatin jiha har da 'yan kasuwa da sauransu, to cikin wani asusu ake sa kuɗaɗen nan. Ta samo DG wanda masani ne na tattalin arziki, ta naɗa shi, shi yake shugabancin wannan Security Trust Fund ɗin. Sannan shi ƙarƙashin DG nan ya samu wanda suke ba shi shawara akan ɓangarori na tsaro, wadda duk abin da za a yi za ka ga sun zauna sun yi shi bisa ga tsari, kuma an bayar da bayanai wanda zai gamsar da ɗan jiha, ɗan ƙasa, na cewa kuɗaɗen nan da aka sa cikin asusun nan ga yadda aka yi su. To akwai jihohi wanda suka bi wannan tsarin na ita gwamnatin Lagos. Misali, in ka je jihar Edo ta gwada, sannan ina gani Anambra ma ita ma kanta ta gwada. To amma bancin wayannan jihohin, sauran jihohin duka sai dai su yadda Alhaji Buba Galadima ya faɗi, na yarda da magana ta yi, an mayar da tsaro hanya na jama'a. Dalili saboda babu sa ido, babu bincike akan harkar tsaro. To yawancin gwamnatocin su haka suke yi. Kamar yadda na ce, sun rabu kashi biyu. Akwai wanda suke da niyyar ƙwarai, amma rashin kila sani da kuma menene ainihin tsaro shi ke sa su samu irin matsalar da suka yi. Akwai kuma wanda da sanin suna amfani da shi wannan har harka na tsaro wurin wawure kuɗaɗen jama'a. To sai bincike ne kaɗai zai nuna, misali, wani gwamna ke wannan ɓangaren, wani kuma ke ɗayan ɓangaren. Amma ba shakka ina tabbatar maka, idan ku 'yan jaridu kuka yi amfani da dama da kuke da shi na investigative journalism da kuma shi wannan FOI ɗin, duk da yake yawanci gwamnati ba su yarda da shi Freedom of Information Act nan ba, wato bayar da bayanai akan duk lokacin da ɗan ƙasa ya buƙace shi, idan kuka yi amfani da hanyoyinku na tattara bayanai, za ku iya taimaka ma jama'a su fahimci me ake ciki. A jihar Zamfara yanzu na baku abubuwa biyu wanda in za ku iya bincika cikin ɗan ƙaramin lokaci ku gabatar ma jama'a, za a san daga wannan an yi shi da niyyar ƙwarai ne kuma an yi shi da niyyar sace kuɗin jama'a.
To masu kallon mu, da yake har yanzu ba mu samu ji daga kwamishinan cikin gida da harkokin tsaro na jihar Zamfara ba, Abubakar Muhammad Dauran, kamar yadda ya alkawarin zai wato bi mu a wannan tattaunawa da muke ciki. Haka zalika kuma ba mu samu wato Bulama Bukati daga London da kuma Colonel Sagir Musa, shi ma bai samu wato biyo mu ba a wannan tattaunawa. Yanzu zan miƙa ku ga wato Ɗahiru Sama'ila, jagoran shi wannan shiri, domin ya rufe mana tabarmar shirin.
To madalla, masu kallon mu da kuma bakin namu, musamman Kabiru Adamu da ya samu halartar wannan, da kuma Injiniya Buba Galadima, da ma bakin nawa waɗanda a baki, so in ce abokan gabatarwa tawa, musamman abokin aikin nawa Abubakar Ahmad, da kuma abokin gabatarwa tawa guda Malam Ibrahim Dosara, da sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo wannan shirin, ni Ɗahiru Sama'ila Mafara ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. Kamun nan nake cewa a sauka gida lafiya.